Kasance da Arewa 24 Records, channel mai albarka, sannan kuma tashar al'umma.
Na yi ma matata ƙarya cewa ita 'yar malamar mu ce. Malamar kuma ta ɗan roƙi arziki da Allah a barta a nan gidan kwana 2 saboda za ta je Abuja wani signing na wani aiki.
Sau nawa kana aikata wannan?
Wannan shine karo na farko.
Akwai nadama?
Yanzu kana da 'ya'ya?
Matuƙar nadama ma, saboda ina da 'ya'ya kuma na san yadda rayuwa take. Ita rayuwa ta tafi ba ta dawowa ai.
'Ya'yanka nawa? 'Ya'yanka nawa?
Sun 'ya'yana uku mata.
Ka karɓi kuɗin?
Sun je, na gaya musu je su ajiye kuɗin a wurin kaza, so wannan shine.
Ina ka ce a kai kuɗin?
Khalifa Isyaku Rabiu City. Bayan Na'ibawa wannan kenan flyover.
Yanzu za ka
Ka karɓa?
So sun je sun ba da naira da suka je suka ajiye naira 100,000.
so
Kuma dai sai bayan dai daga baya na fahimci cewa ba ma su suka ajiye wannan kuɗin ba. Na san cewa hukuma ce ta ajiye.
Kai ka je ɗauka?
Yanzu kana da 'ya'ya, za ka so a
Na je.
Ka ɗauki 100,000?
za ka so a yi wa Oh God.
Na je na ɗau 100,000, shine na biya malaman makarantar namu da suke bi na bashi, na biya su naira 71,000 salary.
Me alaƙarka da wannan?
Shi wannan childhood friend ɗina ne. Abin nufi dai mun taso tare kenan tare da shi. So shi dai a ƙarshe ya ma yi aiki shi a wancan makarantar inda aka binne ta kenan. Ya yi aikin gadin makarantar har tsawon wani lokaci, daga baya sai ya bari. Saboda ya aure kuma abubuwan, I mean salaryn ba zai riƙa isan shi ba. Don haka sai ya koma aikin ginin shi. Aikin gini yake.
Ya aka yi ka datsa yarinyar?
Ba a datsa ta ba fa. Ana ta cewa an datsa yarinya, ba fa datsa ta ba fa. Abin da ya faru shine an riga an binne yarinyar nan tsawon wani lokaci. Iyayen nan ba, saboda ina ta tunanin ta ina za a bi wurin contacting ɗinsu. Na san cewan yanzu duniya ta canja. Ana iya tracing ɗin mutum nan da nan. Saboda haka na yi shawarar wace hanya zan bi wurin contacting ɗinsu. Ba za ka samu layi ba yanzu mai rajista sai ka je ka yi rajista da kanka sai da NIN. To saboda haka za a yi saurin gane mutum. Don haka sai na je na nemi wasu yara a kan hanya kawai na ba su, na karɓi number su, na yi amfani da ita na kira layin gidan nasu. So daga baya kuma sai na aika musu da letter a rubuce kenan. So sai suka nuna cewan lalle lalle abin da suke buƙata shine sai sun samu evidence na hoton yarinyar ko video, more especially video ma dai da ko audio. Na ta tabbatar cewa yarinyar nan tana tare da ku. Sai na nuna musu cewa ba zai yiwu ba saboda na san cewan yanzu duniya ta canja. Za a iya tracing ɗin mutum ta hakan ma kaɗai wannan bidiyon da ya aika ko wannan audio ɗin. So sai a ƙarshe dai sai na yanke shawarar cewa tunda waɗannan mutanen sun damu dai suna buƙatar evidence. So me zai hana in je in ɗauki riganta, saboda ta sa uniform da jacket a kai kuma da kuma hijab. So process ɗin ɗaukan wannan, saboda gawa ta kwanta a ƙasa kwana 2. So process ɗin ɗaukan hijabin da cire jacket ɗin wannan sweater ɗin, hakan ne yasa ake ganin ake ta ga cewa wai an daddatsa ta, amma ba wanda ya wannan.
Me da na sanin ka?
Okay.
So da na sani 100% ai dole ne da na sani ai. Saboda duk wanda ya kalle ni ya san cewa ai na rusa rayuwar mutane da dama ne ai. So dole ne da na sani. Na rusa rayuwar ita yarinyar nan, na rusa rayuwata, na rusa rayuwar duk wanda na involving. More especially my own family.
Kai me aka aikata da kai a taƙaice?
Ni ya kira ni ne ya sa ni na je na yi haƙa aka binne ita wannan wacce ta mutu.
Ka daina tura ni baba nan gurin wanka ne.
Shi ne dai a taƙaice.
Shi ke abin da nawa ya baka?
Dama mun yi da shi, shi ya ce min ya zai ban 1,000, ya ɗau 1,000 bayan na gama ya ban 1,000.
An ce a farko kamar ku ya sa ku ɗauke yarinyar, me gaskiyar haka?
Eh, gaskiya mun yi attempt na ɗaukar yarinyar a farko. To yarinyar ba ta yadda ba. Da muka ga ba ta yadda ba sai na gaya masa na ce to gaskiya abun nan zai zama da matsala, a haƙura.
A lokacin me yasa baka sanarwa da jami'an tsaro ba don sauƙaƙa masa aiki?
To wannan shine babban kuskuren da na yi.
Okay.
Shi Abdulmalik Muhammad Tanko mai shekara 30 a duniya. A lokacin da muka samu wannan rahoto, ni sai na kira jami'an tsaro na nan Kano gaba ɗayansu a ofis ɗina domin mu tattauna hanyar da za mu bi mu tabbatar da an kama wanda suka aikata wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, saboda gudanar da bincike, sai hukumar DSS na wannan jiha Suka yi nasarar kama wannan bawan Allah mai suna Abdulmalik Muhammad Tanko, wanda shi malami ne na wannan ɗaliba Hanifa Abubakar mai shekara 5. Shi ya sace ta kuma ya kai ta gidan shi ya aje ta, ya buƙaci a biya shi kuɗin fansa na naira miliyan 6. To alhamdulillahi, jami'an DSS ɗin sun yi samu nasarar cafke shi, kuma ya ansa laifinsa cewa da ya fahimci cewa yarinyar za ta gane shi, shikenan sai ya sa mata maganin bera a ruwan ti wanda ta sha, kuma Allah ya karɓi ranta. Sa'an nan ya haɗa baki da wani Hashim Isaac, wanda suka ɗauke ta suka sata a buhu, suka je wani ɓangare na makarantan, amma a wata anguwa, inda suka binne ta a wurin. To kuma ya ɗauke mu jami'an 'yan sanda da jami'an DSS da kuma jami'anmu na asibiti, kuma ya kai mu wurin, an haƙo an gano yarinya ɗin wanda aka kai ta asibiti. To ka dama kwanaki da yawa ta riga ta mutu. So saboda haka nan yanzu muna gudanar da bincike. Da zarar mun kammala bincike, za mu miƙa shi ga hukuman kotu wanda.